Za a zo a yi abin da Allah zai yi fushi akan an taɓa masa fiyayyen halitta in ya fi son shi akan kowa. Haka na ji malamai suna faɗa mana. Sunana Rabi Sani Hassan, wanda a yau zan ja akalar shirin a wannan rana ta 11 ga watan Rabiul Awwal, wanda ma iya cewa jajiberin 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar da aka haifi gatan dukkanin duniya, gatan dukkanin halittu, annabi na, annabin ka, masoyina, gata na, wanda ya mun gata, yake mun gata, zai ci gaba da mun gata, sallallahu alaihi wasallam, na Aisha kullun sabo. Allah ka ƙara salati ga fiyayyen halitta annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraro, ina taya mu murna da wannan lokaci ga wannan wata na Rabiul Awwal. A cikin shirin kai tsaye muna tare da Sheikh Malam Aminu Abubakar Mai Diwani Tudun Wada Bompai a jihar Kano, wanda guda ne cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a iya cewa a gidan da suka yi karatu, a wannan gida aka fara ko kuma aka assasa wannan maulidi a wannan jiha ta Kano, ko kuma mu ce a ƙasar Hausa ma gabaki ɗaya. Malam Aminu Abubakar Mai Diwani, a madadin masu sauraron muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da yake za mu yi amfani da wannan rana ta 11 mu raya har zuwa 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ma iya cewa shekaru aru aru ana yin wannan maulidi a ƙasar Hausa.
Gaskiya ne.
Amma lokaci zuwa lokaci da yake ma iya cewa malamai suna faɗa, malaman halayyar ɗan adam suna faɗa mana cewa ɗan adam yana sauyawa kamar yadda rayuwa take sauyawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana kallon kamar lokaci zuwa lokaci akan yi amfani da maulidi don biki na tunawa da ranar da aka haifi manzon Allah ko kuma watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hannu guda wasu suna yin amfani da ranar su yi amfani da soyayyar wajen yin maulidin yadda suka ga dama, ba yanayin yadda aka koyar ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shin yaya ya kamata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya himmata shaykh ihdiri lana bi 'abd al-mahdari wal ta'difi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. To, a madadina da madadin dukkanin gidajen sadatu da al'ummar musulmai, muna taya masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na dukkan duniya murna da maraba da irin wannan lokuta, musamman yau 11 ga Rabiul Awwal, wadda yake za a yi kwanan maulidi a gidajen sadatu da yawa. Dan so dai wasu ma sun gabatar tun ajiya saboda izini da aka yi musu, kamar gidan shehi na Shehu Malam Ino Madabu ajiya sun gabatar, kuma duka da izini na shehannai, musamman Shehu Malam Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu. To, gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗa, yaya lamarin maulidi yake, yana da kyau a irin wannan lokaci masoya manzo Allah, musamman matasa, su tsaya su fahimci me ake karantawa a gurin maulidi, me makasudin maulidi. Shi dai maulidi makasudinsa ya haɗa ƙaunar manzon Allah.
Malam, afwan, kafin ka shiga wannan ɓangaren, akwai ka ce ya kamata a san abin da ake karantawa a gurin maulidi.
Na'am, na'am. Eh, gaskiya ne.
Akwai wasu abubuwa da ya kamata a karanta ne a gurin maulidi, ba zuwa ake kai a ci abinci a yi abin da za a yi a tashi ba?
Ƙwarai da gaske, maulidin ai abin da ake karantawa tarihin Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda shi rayuwar Annabi ake so ɗan adam ya kalla, ya kwaikwaya. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera.
Na'am.
Allah ya kawo harfin taƙiƙi kuma ya rantse. Ya ce a cikin rayuwar manzon Allah koyi gare kyau ya tabbata a gare ku ga wanda yake ƙaunar Allah, wanda yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma yake ambatan Allah. To tunda gaba ɗayan koyi na musulmi, musamman mumini, a cikin annabi yake, to an bai karanci sirar manzon Allah ya ji halayyar manzon Allah ba, ta ina zai san me zai yi? To shi yasa shi maƙasudin maulidi a karanci sirar manzon Allah, a yabi annabi, a yi salati, a taslimi, sannan sai abubuwan da suke annabin ya zo da shi, koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tausaya wa halitta ne umuman, musamman kuma a cikin halitta, ƙololuwar halittar da Allah ya fifita ta ita ce ɗan adam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maganar ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, tausayawa, musamman a irin wannan lokaci. Wannan shine maƙasudin karanta maulidi. Yawwa, wannan shine maƙasudin karanta maulidi.
Akwai littattafai da aka ware ne ya kamata a karanta su a ranar da ake maulidi, ko kuma a'a, idan aka tara yara suka karanta Alƙur'ani da hadisi da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan ma ya wadatar?
Dama shi Alƙur'ani shine babbar mu'jizar Annabi. Duk abin da ake nema a cikin Alƙur'ani yake. Kamar yadda za mu samu a nan gaba insha Allah mu ji wace aya ce ma aka yi istinbadi da ita, aka yi istinbadin maulidin da ita a cikin Alƙur'ani take. Idan za a duk abin da za a karanta in dai karatu ne, to a bayan Alƙur'ani yake. Shi yasa ko yanzu sai da mu karanci Alƙur'ani. Saboda haka bayan an karanci Alƙur'ani, shi maulidi tuntuni a ƙasar Hausa wajen shekara 700 ma ana yin maulidi. Tunda a ƙarni na uku aka fahimci a zauna a raya irin waɗannan dareraki, saboda zamani yana tafiya. Mu ba mu zamani da manzon Allah ba, sahabbai ne suka yi zamani da Annabi, sai tabi'ai, sai tabi'u tabi'in. To kullum abubuwa suna wucewa, idan abu ya fito to sai a ga cewar meye makasudin hikimar yinsa. Ala sabilil misali, babbar mu'jizar nan ta manzon Allah Alƙur'ani, ai kaga a kafa wani rabi'a za a ce za a kiyaye tajwidi, ilimi da tadbiki, tun daga ilimin shi Alƙur'ani din na sanin maddoji da maddoili da sauransu, a zo a yi musabaka idan mutum ya san makharijul huruf, a ce to me hikimar yin haka?
Su makharijul huruf ɗin
Za a ce ana yi ne dan a kiyaye Alƙur'ani, babbar mu'jizar Annabi. To wannan
Kuma ya faɗa can wancan hadisin da yake cewa a ladabtar da 'ya'ya a bisa abubuwa guda uku.
addibu auladakum ala thalath khisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran fa inna hamalat alqur'ani fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluhu ma anbiya'ihi wa asfiya'ihi.
Na'am. Na'am.
Wannan hadisin kake so ka kawo. To saboda haka idan an assasa wannan saboda a jaddada wa yara kada su manta da haddar Alƙur'ani a lokacin ficikon rayuwa da yawa, to wannan manufa ce mai kyau, iyakaci a samu kyakkyawan ikhlasi a cikin zuciya.
Na'am.
To in ku hakan ne kuma hakan ne, to abin da duk za a tunatar da mutane su haddace. Ka gani ni ɗalibin maulidi ne. A dalilin maulidi na samu abubuwan da na samu na haddace tarihin manzon Allah gwargwadon yadda Allah ya haska mu. To saboda haka shi yasa shi makasudinsa a zauna a karanci yabon Annabi, a faɗi halayen Annabi, kuma a gabatar da huɗubobi kamar yadda na faɗa tun daga ƙarni na uku. Yau muna ƙarni na 15.
Na'am.
Ƙarni na 15 muke ciki, shekara ta 1446, ka ƙarni na 15 kenan. Kaga alƙalli kana da shekara 1,100 akan aikin maulidi. To amma mu a nan ƙasar Hausa kafin bayyana Maulana Shehu Ibrahim dama ana maulidi a ƙasar Hausa, amma an kira abun takuta a nan Kano. Amma ɓangaren kamar Haɗeja, Gumel, Daura ana kiranta sallar gani, amma mu a nan Kano takuta take.
Su ne suke gani.
A wajen ɓangaren Maiduguri ana kiran abun bujukura. Amma a zauna a raya dare ana ash'ar, waƙoƙi na yabon Annabi da karanta sirar Annabi, a zauna a raya daren haihuwa kamar yau, kuma a raya daren suna. To gaskiyar magana a bayyanar Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya daɗa jaddada wannan. Kuma hatta hutun da federal government take bayarwa, wanda a yanzu mata ba da shi ranar Litinin babu aiki a Najeriya. Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ke gayawa Tafawa Ɓalewa da ya zo ziyarar mulki yancin kai. Abokin aikinka Azikiwe yana yin hutun a Lahadi da kuma hutun ranar tunawa da haihuwar Annabi Isa. Ya ce kai abin da zan tambaye ka, kana zuwa sallar Juma'a duk sati? Saboda Shehul Islami ne. Tafawa Ɓalewa ya ce na zuwa Juma'a. Ya ce to yaya maganar wani irin abu za ka sanya na hutu dan a fahimci cewar kai ɗan al'umman manzan Allah ne, kana ba da hutu a ranar haihuwar Annabi Muhammadu? Ya ce ba na yin wannan, amma daga wannan shekara na sanya shi a cikin hutun federal government.
Alhamdulillah.
Wannan shine dalili. To saboda haka irin abubuwan da ake karantawa ɗin nan su za mu yi su a taƙaice saboda ba dogon lokaci ne da mu gaskiya.
Ma iya cewa yau malam an yi mana tsaraba kenan.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To, a yau daman kamar yadda na faɗa mana masu sauraro, a maulidi za mu yi a cikin wannan shiri. Za mu yi malam zai karanta mana wasu daga cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haihuwarsa, sannan kuma da wasu baitoci da shehannai da kuma magabata suka yi wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye masu sauraro yanzu zan bar ku tare da malam mu ga me malam zai karanta mana.
To alhamdulillah, kamar ka tambaye ni ne ka ce yaya ake gabatar da maulidi a gidajen sadatu?
Kamar tambayar farko.
Eh, yaya ake gabatarwa?
Me ake karantawa? To daga masu sauraro na a duk inda suke, sai in ce a ala sabilil misal, kuma a bisa koyi da magabata, yanda Maulan Shehu Tijjani bin Usman ya ɗosana da izini ga Shehul Islam Shehu Ibrahim kenan. Idan an zauna bayan an yi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, an karanci Fatiha, to akwai kasa'idu da ake buɗewa.
Kasidu.
Kasidu. Amma ana neman albarka da kasidu tun daga na sahabbai waɗanda suka yi yabo gaban manzan Allah. Saboda shi yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sunna ce muƙarrara, domin shi ke sawa a yi. Kamar irin su Hassan bin Sabit, kamar irin su Ka'ab bin Zuhair, kamar irin su Abdullahi dan Rawaha, kamar irin su Abbas dan Abdul Muttalib. Akwai mashahurin littafin da muke karantawa idan mun zauna za a buɗe maulidi, shine an fi sanin littafin da littafin Tahani'a. Amma kasidu ne a ciki wajen guda bakwai a ciki. Ana neman albarka tun daga wannan kasida mashahuriya wadda Abbasu dan Abdul Muttalib ya bi manzan Allah. Abin da Abbasu ya gaya manzan Allah, ya ce ya Rasulullahi, ina so in yabe ka. Dama abin da ake kira sunnan manzan Allah abubuwa ne guda uku. Ko dai aikin manzan Allah, ko umarnin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko kuma abin da aka yi a gaban manzan Allah annabi ya shiru. Shirin manzan Allah sunna ce, aikinsa sunna ce, umarninsa sunna ce. Yace ina so in yabe ka, ya ce ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka, shine la yafdulillahu faka. Kada Allah ya zubar da haƙoranka. An fassara da kada Allah ya saka gura-gura. To saboda haka wannan kasida ita ake buɗewa da ita bayan basmala. Na tabbata waɗanda suke da bibiya irin wannan wurare sun san wannan kasida, amma dai matsala in ta min qabla ya hatim ta fi zilali wa fi mustawdayin haisu yukusaful waraq sun mahabbatal bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu. Doguwar kasida ce a gaban annabi akai.
Za a ɗan iya rera mana ita?
Ma'ana za mu zo wadda za a rera.
Na'am, na'am.
Wannan matsalar inta tun kafin halitta ka yi tsarki ya Rasulullahi a cikin inuwoyi. Shi Abbasu yana gaya manzo Allah irin silsilar annabi tun daga annabi Adam. Ka yi tsarki tun a cikin inuwoyi, inuwoyin na aljanna. Yace fi mustaudain, kuma ka yi tsarki ya Rasulullahi tun a cikin tsatso da aka ajiye ka na annabi Adam. Haisu yukusaful wara'u, lokacin da ake ɗan fara ganye, ana yana komawa kisar annabi Adamu, wato ya kasifa ni min warqil janna ɗin nan da Allah ya faɗa. To saboda haka yake gaya annabi, ya ce sun mahabbatul bilad la basharun. Sannan ya Rasulullahi ka sauka a garuruwa a duniya kenan. A lokacin ba a bayyanannen mutum kake mai jini da tsoka ba. Shine inda Allah ya ce wa qad khalaqakum atwaran. Ita halitta ta ɗauri take yi daga wannan koma wannan. Shi a gurin Allah babu sabon aiki, sai dai ya bayyanar da aiki ga halitta sai kamar sabo ne, amma shi Allah ya gama komai. Ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida. Allah ya gama komai. To saboda haka yake gaya wa manzo Allah cewa sannan ka sauka lokacin ba mutum ne mai jiki ba, anta wala mudghatun ba tsoka ba, wala alaqu ba gudan jini ba. Ya ci gaba da waɗannan kasida. To amma saboda lokacin mu takaitacce ne ƙwarai da gaske, to idan an karanci wannan kasida akwai abayatu irin nasu Hassan bin Sabit a ciki. To daga nan an karanto su irin nasu Abi Talib da yabi manzon Allah, irin su Abayadu sakal gama biyoje thimalul yatama ismatul lil aramili da irin wannan. To daga nan sai a ci gaba da karanta littafin Tani'a. Wannan ka kaddara kurin na shiga gidan Shehu Tijjani bin Usman da shi da a ƙaranuhu, wato in nace a ƙaranuhu irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Uwaisu, irin su Shehu Malam Rabi Dan Tinki, irin su Malam Abubakar Dan Goggo da sauran dai duka asabiqun al-awwaluna. To daga nan sai kuma a karanta Tani'a, a rera ta. Ita za mu ɗan rera ko da baitoci biyu ne saboda yanayin duban lokaci. Saboda tun daga nan za mu duba wata hudubobi da ake karantawa saboda abin da yake munasaba da irin wancan lokacin, sai ka ji hudubobin kamar yanzu aka yi su. Za mu duba wata huduba ta Maulana Shehu Ibrahim da ya gabatar da ita tun a shekara ta hijiriya shekara 1380. Yau hudubar shekarar ta 63. Amma idan Allah ya ba mu iko mun duba abin da hudubar take magana, da ni da kai da duk masu sauraron mu za su ji kamar yanzu yanzu ake wannan huduba. Amma kafin nan bari mu taɓa kaɗan daga cikin wannan littafi na baitocin Tahani'a ta Badu bin Sigina.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ربنا صل على خير الأنام من على السماوات الأولى بإذن ربي العلي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر المولد شهر الأولى وسدد شهر النبي أحمد شهر ربيع الأول.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
Tunda sample ne, ma'ana wani abu muke misaltawa, tashabbahu in lam takunu mislahu.
Yanda aka guda.
Eh, harkar shiri na rediyo wani abu ne ƙayyadadden lokaci.
Lokaci, na'am.
Ba za mu saki ainihin linzami wato a ce sai an kai ƙarshen ta ba. To wannan mun yi ne don neman albarka saboda mu misalta wa matasa masu tasowa harkar nan ta maulidin annabi mujarraba ce, girman annabi ne a ciki. To kada mu ɓata wato rawanmu da tsalle, in ji Bahaushe.
Na'am.
Ma'ana kada mu zuba ƙasa a cikin garinmu. To mu ɗabbaka abin da magabata suke gabatarwa, kar mu shigar da abin da yake son zuciyarmu. To wannan littafin taniya kenan yana da tsawo. To daga nan akwai kuma wadda Maulana Shehul Islam shi ma sai yayi ya kawo a ciki, shi ma ya ɗora, shine alam bisharil maulidi zakarna bil mahtadi asal usul sayyidi habibina al mubajjali. Ita ma zaman kanta ke kasida ce a ciki. Sannan akwai kasidar ainihin sariman wasalil gawani wa zikr al agani, kasida ce. Sannan akwai inna khatamal anbiya'i faqa arsalan biya'i, ita ma kasida ce. Sannan akwai Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa a'lahu, ita ma kasida ce a cikin wannan littafi. Sannan akwai wasu kuma kafiyoyi guda uku da ya da sigar diwani a ciki. To a taƙaice wannan dai shine kamar littafin taniya a taƙaice. Sai daga nan me yake biyo baya?
Bayan taniya.
Eh, bayan taniya ka san an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Shehi na Shehu Malam Inuwa ijazarsa ta ɗariƙa ta yi babu makawa a cikin tafarki na bin Allah da tarbiyya ya zamana suna kan wannan gwadaba. Abin da ya sa ɗan yau ya ji fa yaya abin yake, kai ya ɗebo son zuciyarsa ya kara wa abin, kuma a ce ai ga 'yan maulidi nan kaza suke kaza suke. Masu maulidin asalan da suka ci gajiyar al'amarin nan ga abin da suka faɗa, kuma duk tsawo ba a wuce kai. Ya ce abin da yake na farko da zan gaya muku, kyautata imani da Allah wanda mulkin sammai da ƙasa ya tabbata gare shi, wanda bai riƙe abokiyar zama ba, ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya, ba shi da waziri a mulkinsa. Allah ya ɗaukaka daga haka ɗaukaka mai girma. Da Hausa muke kawo wannan. Yake cewa shi kaɗai ne Ubangiji, Allah ɗaya ne a sama, Allah ɗaya ne a ƙasa, Allah ɗaya ne. Shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, shi ne mai ƙasƙantarwa, mai sunkuyawa, mai ɗagawa, rayayye, tabbatacce, mai iko, mai nufi, makaɗaici da a gabatar, wato gabatuwa da wanzuwa. Shi ne masani, shi wato masani, rayayye, mai ji, mai gani, mai zance. Shi ne farko, ƙarshe, fili, ɓoye, makusaci ga ɗayanmu fiye da shi kan shi ɗaya ɗin. Ma'ana wala kada kalkanal insanu wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ma'ana yake kawo ana saboda magana ce ta za mu faɗa da Hausa saboda magana lokaci. Yace shi ne yafi kusa da dukkan ɗayan mu fiye da jijiyar wuya. Shi mai aiki ne ga abin da yake nufi. Zamani bai tattaro Allah ba ko wani bigire. Allah mai kewaye ne da dukkanin wani bigire da komai. Ganin ido baya riskar Allah, bari dai shi ke riskar maganai. Shi mai tausasawa ne kuma masani ne, shi babu makamanci gare shi. Ce ne musu Allah ɗaya ne, bai haifa ba, ba haife shi ba, shine abin nufi da buƙata. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗaya bata kasance ga Allah ba. Yace wannan suratul ikhlasi kenan. Ba a tambaya akan abin da Allah ya aikata ko yake aikatawa, bari dai halittu su ne ababen tambaya. Wannan suratul anbiya kenan. Shi Allah shi ya turo ma'aika Ma'ana manzansa Annabi Muhammadu kenan, da shiriya da addini na gaskiya, dan ya fifita annabi, ya ɗaga addinin da ya baiwa annabi akan dukkanin sauran addinai. Suratul Tauba ake ma magana. Allah ya saukar da wannan littafi Alƙur'ani, mu'jiza ce, ma'ana gagarau, wanda Allah ya faɗa a haƙƙin Ƙur'ani, ya ce da manzon Allah, ya Rasulallahi, ka gaya musu da mutum da aljan za su tattaru su yi taron dangi su yi gamayya a ce su wai su zo da irin wannan Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da Alƙur'ani ba ko da sashinsu zai taimaki sashi. Allah ya saukar da wannan mu'jiza. Wannan yana cikin wannan aya tana cikin suratul Isra'i. Sai Allah ya shiryar da mu daga ɓata, ya tsamar da mu daga makanta, daga jahilci. Kai godiya ta tabbata ga Allah. Wannan ita ce magana ta farko. Sai ce to magana ta biyu kuma, lallai abin da nake kiran masoya manzan Allah, abin da ake a gurin maulidi, ina jan hankalinsu su kyautata ibada don zatin Allah. Duk abin da mutum zai yi ikhlasi. Haka Allah ya faɗa a Alƙur'ani, ba a umarci halittu ba sai dan su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini a gare shi. Suratul Bayyina ce ta kawo haka. Yace yin imani, shi imani faɗi ne da harshe, gaskatawa ne da zuciya, wato da yin aiki kuma da gaɓoɓi. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, bari dai yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da munanan ayyuka. Yana daga cikin alamar imani ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Wannan hadisi Maulana Shehul Islam yake gaya mana, ya ce da soyayya dan Allah da ƙiyayya dan Allah. Ya gama da magana ta biyu. Sai ya ce magana ta uku a cikin wannan huɗuba, ya ce lallai ina jan hankalin al'ummar musulmai su yi rigegeniya, ma'ana su yi munafasa, su yi tsere a cikin soyayyar manzan Allah. Dan duk mutumin da ya fi ka ƙaunar manzan Allah to yayi ma tsira, ya ma fintinkau. Ba a maganar tara dukiya ba. Shi sa a wani baiti can yana cewa in ƙasar alƙawamu kusurwan bihi, duk da yake magana ce da muke so ne mu kawo abin da Hausa. Yace idan mutane sun fi mu da kaza, sun fi ni da kaza, zan fi su da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da sayarwa ta kai kawo na a cikin lamarin manzan Allah yake. To sai ya ce lalle ina jin hankalin al'umma mi rigegeniya a cikin soyayyar wannan masoyi na Allah, domin duk wanda ya so manzan Allah da gaske to ya so Allah, domin manzan Allah shine bawan Allah na haƙiƙa. Sanin rayuwar manzan Allah da sanin sirarsa da ɗabi'unsa shine mafi ƙololuwar abin da ya kamata duk musulmi yayi. Kaga ma'anar maulidi kenan ta fito. Sanin rayuwar annabi da sirarsa da halayensa shine mafi ƙarfi a kan lamarin kowane musulmi, domin sanin rayuwar manzan Allah sanin ƙadarin manzan Allah ne, sanin ƙadarin manzan Allah kuma sanin ƙadarin addinin da manzan Allah ya zo da shi ne. Gaskatawa da addinin manzan Allah to alama ce ta an gaskata shi annabi ɗin. Girmama annabi alama ce ta an girmama wato addinin da ya zo da shi. Shehul Islam ya ce babu makawa a yau dai, in dai arzikin duniya da lahira ake nema dan a gama lafiya, wajibi ne sai an bi addinin Annabi Muhammad, wanda wannan addinin na manzon Allah shine yake shafe dukkanin addinai, shi kuma wannan addinin na manzon Allah babu shafewa a gare shi. Sai Shehul Islam ya ce akwai masu tambaya a duniya ina muka samu hujjar maulidi na manzan Allah. Sai ya ce a to bari mu gaya maka ayar da take mana ishara da aikin maulidi. Wannan aiki na maulidi muna rairayo shi, muna kawo halitta su fahimta, musamman masu wankakken zuciya da ji na fahimta. Allah ne yake gaya wa manzan Allah a cikin suratu Hudin, ya ce muna baka labaran annabawa da manzanni ɗaya bayan ɗaya a cikin Alƙur'ani, saboda idan mushrikan Larabawa ko maƙiya sun ma wani abu sai mu karanta ma labaran annabawa da suka zo kafin ka zo, saboda ka tuna an yi wa wasu irin wannan kai haƙuri. Shehul Islam ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ittifaqan ya fi duk annabawan Allah haƙuri, ya fi su juriya, ya fi su duk wani makarimul akhlaq. To idan ku Allah ya ce a karanta manzon Allah wannan saboda ya samu nutsuwa, to mu ne da a haƙo, tun da mu aka wajabta wa sanin halin annabi. Mu ne da haƙo mu ji kishirwar a karanta mana halin Annabi Muhammadu. To kaga maganar maulidi ta zo kenan. Mu ji haƙurinsa, mu ji kyautarsa, mu ji tawazu'unsa. Yace mu muka fi cancanta a haka, domin mu ɗin nan mun tabbata a haƙiƙa Allah ya girmama annabi irin girmama wadda bai wa kowa daga cikin annabawa da manzanni, har mala'iku annabi shine a fadl khalqi alal idlaq.
Me ya kawo haka kuwa? Ya ce ai tun daga zaɓar magabatansa maza da mataye, tun daga Annabi Adamu da Nana Hawwa'u har zuwa Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, mahaifan annabi da suka haifo shi, babu wani abu na al'amarin jahiliya da ya shafi silsilar annabi. A nan ne muke dajiya. Duk mutumin da yake so ya gama lafiya, to tsakaninsa da magabatan annabi fa sai dai fa ganin girma. Duk mutumin da ya ɗebo wani abu ya ce zai tunkari magabatan annabi da su, to ya faɗa ramin da ba zai iya fitowa ban ba tuba ba. Allah ya kare mu. Ya ce Allah ya girmama silsila ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin abin da Allah ya wa manzon Allah, Allah ya ba da labarin zuwan annabi tun kafin annabi ya zo. Wannan kuma matuƙar girmamawa ce. Haka nan yanda Allah ya ambaci sunan annabi a cikin littattafai gabatattu waɗanda aka saukar da su daga sama, girmamawa ce. Sannan mubaya'a cappa da annabawa suka yi wa annabi Muhammad tun kafin annabin ya zo a jiki da umarnin Allah. Haka nan yana daga cikin girmama manzon Allah da Allah ya furcin dabbobi da sandararru da gaskata manzon Allah, da irin abin da ya afku na ayoyi, na alamomi, na abin da suke keta al'ada yayin da haihuwar manzon Allah ta zo. Haka magana tasowarsa da kyakkyawar surarsa da ɗabi'arsa, kai ɗungurungun da Allah ma ice yana wa annabi salati. Wannan ita ce matuƙar girmamawa. Kuma ya ce mala'iku ma suna salatin. Sannan ya gayyaci muminai, ba iya musulmai ba, muminai aka gayyata kaɗai.
Da suka yi imani.
Wanda suka yi imani. Za a samu iya musulmi amma baya yawan yi wa manzon Allah salati.
Wallazina amanu.
Kaga shikenan an gano ashe ba mumini ba ne. Aka gayyaci muminai su yi wa manzon Allah salati har ila yawmil qiyamati. Kuma yana daga cikin girmama wannan fa huɗu ba Shehu Ibrahim muke karantawa. Abinda ake a gidajen sadatu muke kawo wa masoyi.
Yadda ake yin maulidi.
Yanda ake yin maulidi.
Na ɗan so a wannan gaɓa ma mu ɗan dakata saboda mun ɗan ci rabin shirin.
To.
Don masu sauraro su sani cewa shiri ne da ke zuwa musu kai tsaye daga wannan kafa ta Hikima Rediyo gatan al'umma mita 94.7 a zangon FM. Sannan kuma za ku iya bibiyar wannan shiri yanzu haka a shafin na Malam Aminu Mai Diwani da kuma Faila TV. A yanzu haka yana zuwa a shafin Facebook, wanda in Allah ya so ya yarda za a iya zuwa don a kalli wannan shiri. Sannan kuma nan gaba kaɗan da alamun za mu ba da dama a can gaban shirin ko da minti 5 zuwa minti 6 ne.
Gaskiya ne.
Masu sauraron mu su shigo cikin shirin ta lambobin waya da muka saba bayarwa 08145049218. Na san malam baya so idan ana shiri a ce sha ruwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ai lokacin ne takaitacce ne.
Lokacin ne an cinye shi gaba baki ɗaya.
To yana daga cikin wannan huɗuba ta Maulana Shehul Islam wanda yake karantarwa al'ummar mu suke karanta mana kowane lokaci cewa yana daga cikin girmamawa da Allah ya manzon Allah. Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba. Babu ya Muhammadu a cikin Alƙur'ani. Amma za ka samu ya Isa, ya Musa, kowane annabi an kira shi da ya, amma shi manzon Allah sai da ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, tare da girman kowane annabi a gurin Allah. Amma Allah ya nuna mana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ce ya Muhammadu ba. Bari dai Allah ya ambaci sunan manzo Allah a cikin Alƙur'ani da Muhammadu gurare guda huɗu. Akwai wato Muhammadu Rasulullah, akwai Oma Muhammadu, akwai Makana Muhammadu, da ainihin wato ala Muhammadu. To waɗannan Allah ya kawo su ne saboda ya bambance ya faɗi sunan manzon Allah, amma bai kira shi da ya kamar yadda ya kira kowanne ba. Yana daga cikin girmamawa da Allah ya wa manzon Allah, wato yanda yake ma'ana alamar mu muna girmama manzon Allah, ana abin da Shehu Ibrahim ke gaya mana kenan. Wata alama ce za a gane muna girmama annabi da baki kurum? Sai ce a'a, ba haka iya baki ba ne. Yana daga cikin alamar girmama manzon Allah isar da saƙon manzon Allah, sadar da umarnin annabi da nisantar hana-hanansa. Wato ya zamana duk abin da annabi ya hana mai ƙoƙari mu hannu, to wannan zai ƙara mana soyayya a cikin soyayyar manzon Allah. Soyayyar manzon Allah ko ita ce babbar rabon arzikin duniya da lahira, domin mutum yana tare da wanda yake so. Hadisin manzon Allah ne ya ce idan ka ga mutane a wurin maulidi muna ba da sadaka, muna ba da kyauta, mu abubuwa, to wannan motsin da ka ga muna yi to wato wata janabi ne na hidima, wato wani ɓangare ne na nuna hidiman mu ga janabin manzon Allah. Idan ana karanta mana tarihin annabi to za mu ji kamar muna ganin sa. Su kuwa alhawas, wato abin da ake kira hawas, da ji da gani da ɗanɗana da shafa. Idan ana karanta mutum labarin abu ko bai gan shi ba sai ya kamar ya gan shi. To da yawa irin wannan tattaunawa albar manzon Allah tana gadarwa da mutane su gama manzon Allah a cikin mafarki. To ko da dai mutum bai ga manzon Allah a cikin mafarki ba, mafi karanci ya ji daɗi in an karanta mana, an karanta masa tarihin manzon Allah. To sai mu kallafa wa kanmu mu koyi da annabi.
Mu kallafa wa kanmu lalle mai koyi da annabi. To me koyi da annabi? Shehul Islam ya ce a mi afuwa ga wanda ya zalunce mu, mu sadar da zumunta ga wanda ya yanke mana ya ci ba mu da shi, to mu mu ziyarce shi, mu baiwa wanda ya hana mu. To wannan shine bin manzon Allah. Alqur'ani ya faɗa a surati Ali Imran cewa ka gaya musu ya Rasulullahi, in kun kasance kuna son Allah ku bi ni, Allah zai so ku. To haka nan mu ciyar da abincin da yake hannun mu, ciyar da waɗanda suke jin yunwa. Wannan nukuɗa ce wanda aka ce a iya yanzu a lokacin da aka shiga ake ciki a yanzu, a yanda abinci ya fiƙe ya tsada, kayan masarufi sun fiƙe. Musamman muna yin addu'a ga 'yan uwanmu mutanen Maiduguri, inda wannan annoba ta same su. Bayan ciyarwa a duk inda muke, yana da kyau masu hali su fitar da babban kaso mai tsoka su kai gudunmawa ga Maiduguri. Mutanen Maiduguri sun shiga haula'i. A gurare da yawa ana cikin haula'i, amma inda annoba ta same su a yanzu, inda ake baza wato tallafin neman taimako, lallai a kula da Maiduguri. To wannan kuɗi ba bai shekara 66 abin da take gaya mana kenan. Kaga magana yau take. Mu ciyar da masu jin yunwa, mu tufatar da masu tsaraici, wato mu biya wa ma'abota bukatu, ko biyan kuɗin haya ko kuɗin ɗalibai ko zuwa gidan marayu da makamantan irin wannan. Su ake karanta a gurin maulidin annabi. Kuma in ka je irin wuraren maulidi, an nitsa za ka samu. An nitse.
In dai maulidin ake.
In dai maulidi an nitsa malam, annabi ba wasa ba ne. An nitse. Kai a gidan Shehu Man Tijjani ko abinci ba a rabawa ana karanta ma annabi. Sai dai a ware ma lokacin da zaka ci abinci a ce an baka minti 10 ko minti 15. Amma ana faɗa ma annabi kana hayaniya kana surutu. Ai mu yanzu a ka'idar mu duk maulidin da muka je muka ga wane yana hira ko yana ɗaga waya. Ana gaya ma annabi kana ɗaga waya, wallahi da sauranka. Da sauranka annabi wallahi ko kana yin maulidi. Ina faɗar wannan da babban murya. Ko kana yin maulidi kuma duk shekarunka, duk matsayinka, duk iliminka, ana gaya ma sirar annabi kana ɗaga waya ko kana tafawa ko kana wasan jika da kaka, billahi azimu da sauranka. Ai ni kwata-kwata ko surutu bana so ka taɓa ni kai ma wurin maulidi. Kawai in naje na ji. To wannan shine abin da yake in ka je gidajen sadatu. Shi yasa yana da kyau ko da guri cika te cika yanzu an ja lokaci, muna roƙon mutane musamman a irin wannan dare na yau a gidajen sadatu in an je da Allah ba sai an yi wa mutane magiya su yi shiru ba. Kai ka ji girman annabi. Ganin girman annabi bai taɓa faɗuwa ƙasa ba wallahi. Duk wanda ya ga girman annabi wallahi sai Allah ya fifita shi. To wannan dai shine a taƙaice irin waɗannan abubuwa da muke karantawa na huɗubar Shehu Ibrahim. Ga aya nan ya kawo ce ka gaya musu wannan shine tafarki na da nake kira akan basira da ni da wanda suka bi ni. Mu nisanci dukkanin bid'a, in ji Shehu Ibrahim. Wannan kalmar muna karantawa sama da littattafanmu sama da shekaru 200 za ka ji suna cewa a guji bid'a, a kama sunnar Manzon Allah. Wanda yanzu waɗanda ake jifa ɗin da sunan bidi'o'i abin kwata-kwata bai fi shekara 40 da zuwa ba, amma littattafan da za ka duba namu wasu sama da shekaru 200 suna maganar a nisanci bid'ar da za ta kashe sunnar Manzon Allah. Mai umarni mai hani dan zatin Allah, sannan mu kawar da kai daga jahilai. Duk mutumin da Allah ya bashi baiwa da ɗaukaka to zai gamu da ƙalubalen jifan jahilai na ƙazafi, abin da ba kai ba a ce kai. Ya ce to mu kawar da kai da irin wannan, mu zama kurame, wato mai kunnen uwar waɗancan mutanen. In an faɗa daman haka tafiyar take tun da kan lamarin annabawa manzanni babu wanda ba a yi masa ƙage ba. Wani a jefe shi da taɓin hankali, wani a jefe shi da kaza kaza, ga sunan Alƙur'ani. Saboda haka ya ce mu kawar da kai daga irin wannan, wato daga ƙagen masu ƙage, mu ɗau dakon cutarwar halitta. Me dakon cutarwar halitta? Baka ji ba, baka gani ba, a ƙaga ma ƙage a ce kana yi. Lokacin da Maulana Shehul Islam ya zo, sunnan nan ta ƙabalu, ta ake ɗan ƙabalu sallar kuɗi yake, har ƙazafi ake wa 'yan Tijjaniya 'yan ƙabalu cewa ai in Shehu Ibrahim ya zo Najeriya biyan albashi ya zo, bene yake hawa. In ya hau bene, matattakalun bene Ƙur'ani ake jejjerawa, sai an tattaka Ƙur'ani za a je a karɓo albashi. Ko wani dogon lokaci ba ba wanda suke cewa ai mu in mun zo masalla wai da diwani muke sallah.
Ya ce wannan
irin waɗannan kasafi. To shi sa abin da ya sa muke wannan, idan ma akwai wanda ya ɗauko da zafi ke yin abin a jahilci, to mu gaya masa ga matafiyanmu, matafiyanmu Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah.
Yadda ya kamata.
Yadda ya kamata. Gashi dai wannan huɗuba ce ta Shehu Ibrahim Nyass.
Wanda in an ce duk tsawo ba a wuce kai. To wannan shine abin da ya ce idan an yi mana ƙage mu ɗauki cutarwar halitta, domin duk mutumin da ya mana ƙage a cikin dukkan mu ko wani ɓangare namu, to Shehul Islam sai kawo wani balance, ya yi balansin ɗin adalci. Ya ce kai masoyin annabi idan an ma ƙage ya kamata kai tsaya cak, me aka ce kana yi? Idan aka ce kana yin abu na laifi, to ka tsaya ka saurari ma inda za a gama laifin. Kana yin wannan abun, to ka gyara. Allah ne ya taimake ka da wanda yake wato monitoring ɗinka, yake observation ɗinka, sai kai wa Allah godiya.
Ma iya cewa
Allah ya haska wani laifin ka ya gaya ma, sai ka gyara. Idan kuma
A iya cewa a wannan gaɓar shi akwai daman waɗanda ake zargi suna amfani da maulidin wajen yin wasu abubuwa wanda bai kamata ba.
Ƙwarai da gaske.
Shin idan mutum ya ji an ce kana yin kaza a gurin maulidi, ya kamata ya saurara domin
Ya saurara ya ji wannan abin da yake yi ya saba wa shari'ar Allah da manzon Allah. Shehu Ibrahim ta yi wa sana ilahi nafsiyar dara laqura amilu ila ma laysa fi sirri jaiza. Ai mun abuwa na jawo larabci. Yace Ubangiji na ya kare ni, ba za a ganna na fada cikin abin da bai halatta a shari'a ba. To kai waye so kake fa kai kwaikwayo ka samu albarka? Ya za ka yi abin da ba a gaya ma ba? Kada mutum ya zo ya cakuɗuwa maza da mata da tambelan yawon maulidi, ai baɗala ai waye, har a zo ana wata shiga ta tsaraici ko ta makamancin wannan, ana intisabi a ce masu jinsi kaza na annabi. Wannan abin mutum in ya tafi gurin annabi fa Allah baya bari, baya bari. Ko haɗuwan maza da mata, yanzu da zaka je gidan Shehu Tijjani a yau da gidajen Sadatu, inda mata suke daban suke, inda maza suke daban suke. A je a gani tana maganin maƙaryaci. To saboda haka ala iya halin da ya saboda lokaci, ai abin bai kare ba. Yace idan mutum ya aibata mu, to mu tsaya mu kalla laifin namu ne. In dai an ce ka yi laifi kuma ka tabbatar ka yi laifin, to ka tuba, ka san ma Allah ya suturta ka ne da wancan ɗin. Idan ku an ma ƙage ne baka ji ba baka gani ba, to ƙage ba akan ka aka fara ba, kuma Allah ya san kana da gaskiya, to ilimin Allah ya isar mana, Allah zai isar mana. Kuma yana daga cikin duk mutumin da yake mutane ƙage, duk wanda ya aibata wani da wani mutum da wani abu, kuma mutum baya yi, annabi ya ce to wannan mai aibatawa sai ya yi wannan laifin.
Ce ba zai mutu ba sai ya
Ba sai mutu ba sai ya aikata wannan abu. To shine ya ce to ai daman in banda ma Allah ya suturta mu, ai gaba ɗayan mu laifukan mu a fili suke. Ai laifuka da usuri siffan mu ce ta jiki, mu da ma usuri aka yi mu, kamala ta Allah ce. Idan an ce mun yi kuskure, mun yi kuskure, mu gyara. In kuma kasafi ne, to ilimin Allah ya san mana. Amma idan muka ce duk wanda ya mana kaza sai mun rama, to in dai kana na Allah ka ce wayan an cuce ka dole sai ka rama, to garin ramuwa din za ka rami. In dai za ka yi faɗa da wanda yake, ai Hausawa sun ce ranar gudu matsiyaci sarki ne. Ranar gudu wanda bai ajiye bai ba kowa ajiya ba, ai sarki ne, haka Hausa suka ce.
Ba ka da kowa, ba ka da Ba shi da kowa, ba shi
Ba shi da kowa. Yau ai na sha gaya ma wannan ka'idar Hausa. Ba shi da kowa, ba shi da komai, bai ajiye bai ba wani ajiya ba. Yanzu misali a cikin babban birni a ce wani yana da motoci kamar guda 20, yana da gidaje kamar guda 30, yana da kamfanoni, sai aka ce ba fata ake, misali ne, sai aka ce ga rigima nan tato, sai aka ɗiba a guje aka yi daji. To matsayaci shine sarkin gudu. Shi da bai aje ba.
Shi da kowa.
Shi ba shi da kowa.
Daga shi sai rigar jikinsa.
To idan kana na Allah, wai ka ce wai zaka dinga waigawa wai an ma sai ka rama, ka wai ga tafiya kawai ake ba a waigi. Shine abin da yake faɗa ana.
Kuma in an tabbata ana yin ba daidai din ba, a gyara.
Haka Shehu ya faɗa, gashi nan. Gashi nan. Haka Shehu Islam din ya faɗa, saboda shi a Alƙur'ani da sunna yake ba, to dan ba lokaci ne shi yasa na ce ma lokaci na takaitacce ne.
Na ɗauka huɗu ba ma ta ƙare yanzu ina so za mu je sira.
Ba ta ƙare ba akramakallah, amma dai a ƙarshe ya ce idan mai ƙazafi ga mai ƙazafi, shi misali fa mai ƙazafi ga bayan Allah kamar sauro ne ya ce zai je ya hure dala da goron dutse, sauro dai da ka sani, ko kuma kare ne yake wa rana haushi don ta faɗo. Da Allah haushin kare shine ga baiti ne masu hikima sun ce da karnukan duniya gaba ɗaya za su yi ta haushi ga rana, shi haushin ma ba zai je gurin ranar ba ko farin wata. To haka sauro ba zai iya bushe dutsen dala da goron dutse ba. Gaba Kano muke magana. To saboda haka abin da yake kiran mu kenan. Na huɗu yayi magana akan koyar da al'ummar 'ya'yan musulmai lugatul arabiyya da karatun alqur'ani. Shi yasa idan an zo magana kafa islamiyya, mutanen mu su ne babban ɗan yatsa. A nan Kano ko baka san kowa ba, ka san malam ɗan almajiri ɗai ba. Ga abin da ya aikata kenan, ka san gudunmawarsu.
Ka san gudunmawar ka tafi Gusau in kai ɗan wajen Sokoto ne, Zawiya Gusau, ga irin gidajen Shehu Manzo Arzi, ga irin gidajen Shehu Annabi Shehu Malami, ga irin gidan da sauran. To wannan Shehu Ibrahim kafa islamiyya da ɗaure mata gindi mutanen mu, a kafa islamiyya da tafizul Qur'an, yace to a kula da koyar da yara karatun Alqur'ani, kuma kada mutum ya zama bisauce imma'a. Ma'ana abin da ake kira bisauce da Hausa Hausa, ɗan amshin shata. Kada ka kuskura ka zama ɗan amshin shata. Shi ɗan amshin shata an mutane sun tafi inda rududu sai ya can da su, da an buge shi da rududu sai ya dawo ya ibi can. To dole ka tsaya ka zama kar ka zama ɗan ba ruwanmu. Ɗan ba ruwanmu ba shi da alƙibla. To kar ka zama bisauce. To wannan kaɗan kenan daga cikin waɗannan huɗubobi. Amma a maganar ƙarshe, Shehul Islam ya ce babu makawa sai mun sabawa kanmu aikin alhairi. Ma'ana in baka iya kyauta ba, ka koyi kyauta. In baka iya sadaka ba, ka koyi sadaka. In baka iya haƙuri ba, ka koyi haƙuri. Kaka ce ai ni zafi ne ba a bi ta gaba, kai asuwa. Kai ba kowa bane kenan. In dai amma abu sai ka rama, to kai ba kowa bane. To wannan shine dai kusan a taƙaice, saboda dama mun ce lokacin mu.
Mun ma na ga muna da ƙasa da minti 10 zuwa minti, to minti 10 dai za mu ci.
Yawwa. To.
Ƙasa da minti 10.
To.
Ma iya cewa Malam Aminu Abubakar Mai Diwani, akwai wata gaba da za mu ƙara kalla ne ta sirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Abin da ake a gurin Maulidi?
Eh, a cikin abin da To ya zamto a sirar sai mu kalli ta ko da wani ɗan tsakura ne.
Ƙwarai da gaske. Minti 5 haka zuwa nan.
To mu kalla sai mu ba masu sauraro dama su shigo.
Daga nan Yawwa. To daga nan Faidul Ahmadi ake ɗaukowa kuma, wanda yake karanto kisar haihuwar manzon Allah tun da magana haskensa biyu wasa cikin annabawa har ya zo gurin Sayyida Amina lokacin da ta zo naƙuda tana ita kaɗai a gida, mata sun zo sun kewaye ta, ta tambaye su, ɗaya ta ce ita ce Asiya, ɗaya ta ce ita ce Nana Maryam, ragowar matan wurin ini ne. Sai ta ba da labari, sai ta ce sai aka kawo min abin sha, sai na ɗauka na sha, sai haske ya ɗaukaka a gare ni, sai aka kafa min tutoci guda uku, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya akan Ka'aba. Ta ce sai naƙuda ta kama ni, sai na haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Miƙewa yake a wurin, sai mu ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal fatih wal khatim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah, anta hayatul qulubi wal arwah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah, anta qutul abdani wal ashbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت سلم إلى مراكز الصديقية العظماء والمعراج.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت طراز هلة النبوة والرسالة والديباج.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Daman dai misaltawa muke yawa, domin in ka ban ma'anan wallahi awa 4 zai mu yi ba a gama ba. Saboda haka wannan shine a taƙaice in an zo gurin kisar haihuwar manzo Allah a tashi a cikar da dukkanin addu'o'i. Kuma na tabbata yanzu masoya daga duk inda suke ma yanzu da suka ji haka sun miƙe an yi wannan al'amarin da su. To Allah ya biya mana dukkanin muradun mu zahiran wa baɗinan.
To masu Ma iya cewa lokacin da mun cinye, muna da ƙasa da minti 5. Akwai lamba ta 08145049218. Wannan shine layin da za a shigo domin a tofa albarkacin baki a cikin wannan shiri, wadda ma iya cewa yau an yi amfani da shirin wajen maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ce lambar ita ce 08145049218. Wannan shine layin. Idan mun samu dama, layin ya bamu dama, tunda kamar yanzu na kunna layin, in ya bamu dama, masu sauraro sun shigo. To ga wani akan layi. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wannan sai ya ƙara tuntuɓar mu. Salamu alaikum. Na'am, wa ke kan layi?
Malam Halifa, barka dai, ka ji yadda ta kaya a cikin shirin.
To amin amin. Amin amin.
Amin amin. Mun gode. Mun gode.
Maganar da ya faɗa haka ne, wasu suna wa gaskiya abun nan abubuwan kallon kamar ba haka ba, kuma mu mun san akan tafiya muke ta manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kaga magana ta gaskiya yanzu kamar misali waje ɗan Ilori, waje ɗan Kwara kenan, saboda ni matafiyi ne ko in ce direba ne. Wallahi yau muka shigo muka dawo daga Lagos, amma wallahi can abubuwan ma sun riga sun yi nisa, don akwai garuruwan da na Nufawa ne in ka zo duk gaba ɗaya ana yin taron maulidi kuma abin sha'awa, alhamdulillah. Wallahi.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka. Na gode. Ina ganin yanzu ai an wuce lokacin ma da za a tsaya ana
Nawa ne mutum. Kawai iyakaci mu ja hankalin su 'yan maulidin.
Kawai eh, Assalamu alaikum.
Eh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Muna tare
Saifullahi Sharukan daga Kurna.
To muna tare da kai Saifullahi Sharuka, menene gudunmawarka?
Ina babban bako barka da zuwa.
To alhamdulillah.
Na'am.
Kuma alhamdulillah, kusan ni dama abin da zan ce kenan kusan kamar ta gaba da rabi ya taɓa kafin a ɗaga wai kamar jan hankali da su masu yin maulidin. Kusan duk lokacin da kake yin wani abu da ka tabbatar da cewa baka da wani haufi ko shubha a ciki. To duk lokacin da ake gabatar da shi ma kawai ka tafi dodar babu ruwanka da wani shagubi ko abin da ya kama da haka. Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da fatan za ku
Gaskiya ne.
Amin amin.
tashi lafiya.
Amin, mun gode sosai da wannan gudunmawa taka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, a nesa da akwatin rediyo.
Maman Ahmad daga Gaida.
To Mallam Mama Ahmad, barka dai.
Wannan Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun saurari malam ya yi gwalagwalan maganganun. To muna ƙara miƙo wannan ɗinmu na maulidi.
To muna godiya.
To godiya muke.
Sannan muna kira da ɗan uwanmu don Allah dan Annabi a wajejen maulidi a kula da tsari don Allah dan Annabi, saboda kula da mene ma muhimmancin abin da ya kawo ka gun maulidi.
Muna godiya. Gaskiya ne.
Saboda ka kwaɗaitar da ɗan uwa waɗanda suke tunanin abin da kake yi ba wannan ba ne ba ko ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne.
Kuma muna kamar muna amsa sunan la ilaha illallah. Amma idan muka zo maulidi wani sa'in muna nuna bambance bambance. Sai mun fito mun nuna a wannan halin da ƙasar mu take ciki. Sai mun fito mun nuna cewa kalmar la ilaha illallah nan ta jaddada fiye da yadda muke tunani, sannan abin da muke ciki za mu samu sauƙi a tattare da mu.
Na'am. To muna godiya da wannan gudunmawa. A duka na iya cewa mun cinye lokacin malam, yanzu a gurguje.
Na'am.
Wani jan hankali za ka yi wa matasa da al'umma?
Ni jan jan hankali na gaba ɗaya al'ummar musulmai gaba ɗaya da wanda suke yadda sun yadda maulidi guri ne na ƙara ƙaunar manzon Allah. Da wanda suna ganin suna da wata fahimta ba haka ba. To ba yadda za a yi daman ka haɗa mutane akan manufar fahimta ƙwaya ɗaya, baya yiwuwa. To amma sakin maganganu ba namu ba ne.
Na'am.
Ala sabil misali mutum in yana yin maulidi ya ce duk wanda baya yin maulidi kafiri ne, wannan kuskure ne.
Kaza ne.
Ko ka ce mutum in baya yin maulidi ɗan wuta ne, wannan ba tafiyan mu bace. A cikin tafiyan magabatan mu ba wannan kalmar.
Wa ya sa mutum ma?
Sannan wanda suke idan maulidi ya zo suke ta ƙalubale su sani a Najeriya a yanzu, musamman Najeriya mu ta arewa, wallahi an girmu irin waɗannan abubuwa. Haɗin kai ne ya kamata a gaban mu, ka riƙe fahimtar ka, riƙe fahimta ta, mu haɗu a inda muka haɗu, inda muke da saɓani kowa ya riƙe fahimtarsa.
An ce fahimta kuma ku malamai alheri ce gare mu mu mabiya.
Eh. Hakar mu lawo. Saboda haka lallai muna kira a samu haɗin kai, kuma matasa idan sun zauna maulidi in karatuttuka sun ƙare dan Allah su haƙura su tashi haka, ba sai an kwamfa. Kar su saki abubuwan da suke ganguna ne na hana bacci kuma ba annabin ake faɗa ba, ai hattara da wannan.
In dai karatu ya ƙare.
Muna yin nasiha da wannan ƙwarai da gaske.
A kunna lasifika a dawo.
Eh, a kunna ai ta kikikin, wanda bai fahimci abu ba ka riƙa kora shi. Duk gidajen sadatu nan ka je ba ma lokacin wannan abu. Su annabi za ka ji zalla. In ka a Allah ga mutum malam.
Ba wani.
A yi Allah ga mutum malam ai ba ta guri ke. Da wannan shine dai a taƙaice, Allah ya daɗa haɗa kawunan mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya, musamman Najeriya mu ta Arewa. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To muna godiya Malam Aminu da wannan gudunmawa. A madadin wato akwai wanda malam suka rako malam, akwai Malam Zai Daini, dan fatan na faɗi sunan daidai, akwai Malam Auwal D D Diwani, Akwai Malam Kabiru, akwai Malam Yunusa da kuma Oga Tela Tudun Wada. A hannuna na hagu, ta hannun dama akwai abokina Mahmud Gawuna wanda ya bici komai a cikin shirin mu. Muna godiya. Madadin Awwal King Abdulaziz da ke jagorantar sashen shirye-shirye na wannan gida Hikima Rediyo da dukkanin sauran shugabanni. Sunana Rabi Sani Hassan da ja akalar shirin a wannan lokaci ke fatan za mu ƙara kasancewa da ku a wani shirin. A ci gaba da bukukuwan Maulidi lafiya.